Assalamu alaikum jama'a. A yau sabon bidiyon mu zai nuna muku yadda za ku ɓoye friend list ɗinku mutane ba su iya gani ba. To yanzu yawanci abin da ake yayi a Facebook shine mutum ya duba a wani adadin friends nawa yake da shi, wani adadin friends nawa yake da shi, a wani adadin wani ya kai 1000 ya cika, ba zai yiwu ya ƙara samun wani friends ɗin ba, wani 3,000 da kaza, wani kaza. To za mu nuna muku yadda za ku yi hiding ɗin adadin friends ɗinku in dai ba ku kaɗai ba, babu wanda zai iya gani ko wane ne shi. To da farko dai, idan wannan shine farkon bidiyon ka a wannan channel ɗin tamu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa kada makamantan bidiyoyin mu irin waɗannan su wuce ka, sannan ka mana haka domin ƙara mana ƙarfin gwiwa kawo muku bidiyoyi makamancin haka. To da farko dai zaka shiga cikin Facebook ɗinka. Wannan shine Facebook ɗina. Idan ka ga cewar Facebook ɗinka ba kamar nawa ba ne, za ka je ka updating ɗin shi ne zai zama kamar nawa, wato ainihin na zamani. To da farko dai shine daga can sama ɓangaren dama ƙarƙashin message ga wasu slash slash guda uku. Za ka taɓa wannan slash slash guda uku ɗin ne. Idan ka taɓa su zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka nan, zai kawo ka a ƙasa ga logout nan, shine abu na ƙarshe. To abu na biyun shi, na biyun ƙarshe shine settings and privacy. Settings and privacy, za ka taɓa wannan setting and privacy, settings and privacy ɗin nan. Idan ka taɓa shi, wani da kuke gani gashi nan na taɓa, zai kawo ka nan gurin. Sannan abu na farko shi ma anan shine settings. Settings shine abu na farko a nan. To za ka taɓa wannan settings ɗin ne. Idan ka taɓa zai yi searching ya kawo ka nan. Idan ya kawo ka nan, ga account settings, ga security, ga privacy. To abun nan na farko a ƙasan privacy shine privacy settings. Privacy settings, to shi ma privacy settings ɗin za ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi ma zai searching sannan ya kawo ka nan. Idan ya kawo ka nan, ga your activity, you can see your friend, your future post limit, who can see your past post, who can see the people page and list you follow, menene, ga dai abubuwa dai da dama. To abin da muka ce shine ta yaya za ka yi kai hiding ɗin friend list ɗinka babu wanda zai iya gani sai kai kaɗai? To a nan kuma ga who can see your friend list, who can see your friend list, gashi na a ƙarƙashin who can send you friend request. To who can see your friend list ɗin nan akwai public, akwai gashi nan yana kan public kenan, anyone on or off Facebook. Duk wani wanda yake a duniya inda ya searching yana Facebook ya searching ɗinka zai iya ganin adadin friends ɗinka nawa ne, 1,000 ne, 2,000 ne, 3,000 ne, zai iya gani. Sannan ga friends, iyaka wato waɗanda kuke chatting da su, friend except a abokananka iyaka waɗanda ka zaɓa, bad da wani da wani da wani su ne ba su iya gani ba. Ga specific friend, iyaka abokananka waɗanda ka zaɓa. Ga only me, sannan su a gaban only me ɗin ga alamar kwaɗo na. To in dai har ka taɓa only me, kamar yadda kuke gani gashi nan na taɓa only me, ni kaɗai ne zan iya ganin wato ainihin yanzu friends ɗina na Facebook. To gashi nan yanzu babu wani wanda zai iya login in Facebook ya searching ɗina, ya duba post ɗina, ya yi komai, amma kuma zai iya yin komai, amma kuma ba zai iya ganin wato ainihin adadin yawan friends ɗina ba. Sai ya zauna ya ta ƙirga kawai, amma dai ba zai taɓa iya ganin adadin yawansu ba. To wannan shine yadda zaka wato ainihin ɓoye adadin yawan friends ɗinka mutum ba zai iya gani a Facebook ba. Mun gode da kallon wannan bidiyon. Kar ku manta ku yi subscribing in channel ɗin nan, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa kada makamantan bidiyoyi na irin waɗannan su wuce ku. Domin shawarwari ko tambayoyi za ku iya tuntuɓa ta a comment section.